Profesa, kusan wannan shimfiɗa da kai shimfiɗa ce mai ya kamata al'umma su zauna su kalle ta kallo na tsanaki ta yadda za a fitar da mafita, musamman ko da gwamnoni 19 na arewacin ƙasar nan sun zauna sun tattauna, musamman ganin hanyoyin da ya kamata a bullo, wanda yake a cikin hanyoyin da suka fito suna ganin akwai yiwuwar ma nan gaba makarantun kwana za a daina yin sai dai je ka dawo, duba da yadda lokacin da aka wayi gari aka masu garkuwa da mutane makarantun kwana suke zuwa su kwashe waɗannan ɗalibai. Ya ka kalli wannan matsaya ta gwamnonin arewacin ƙasar nan?
Kuskure ne. Ma'ana kenan gwamnati ta gaza kenan. Su kuma 'yan ta'addan masu sata mutane da ɗalibai da kashe mutane, su kuma sun yi nasara kenan akan gwamnati, sun fi ƙarfin gwamnati. Su ne za su sa gwamnati ta buɗe, kuma su za su sa gwamnati ta rufe. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Gwamnati ba wasa ba ce. Gwamnatin nan ta ƙasar nan idan ta ga damar kawar da wannan abu, za ta kawar da shi cikin wata 3. Ni ana tunan, ni ana hangen gwamnati ba ta niyya ba. Gwamnati ba wasa ba ce. Ba yadda za a yi wani tsagera a ƙasa, kowace irin ƙasa ta duniya ba Najeriya ba, ya zo da tsagiranci ya ce wa ya fi ƙarfin gwamnati. Ba zai yiwu ba. Saboda haka ya rage gwamnati ta tashi tsaye. Aikinta na farko shine tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma. Shine primary responsibility na government, shine aikin gwamnati na farko duk duniya. Saboda haka tabbatar da tsaro yana haƙƙi na gwamnati. Maganar a rufe makaranta saboda 'yan ta'adda gazawa ce, abun kunya ne. Duniya za ta yi mana dariya, ƙasashen duniya za su yi mana dariya, kuma wannan abun shi zai ƙara tabbatar mana da cewa kamar ma babu gwamnati a ƙasa. Babu wanda zai zo ya zuba jarin shi a ƙasar da babu gwamnati. Idan gwamnati ba ta aiki abin da ya kamata, kamar babu gwamnati kenan. Kuskure ne. Wato duk muna da jami'an tsaro masu kaifin basira da ƙoƙari na sanin aikin tsaro, domin muna mu'amala da su, mun san iya ƙwarewarsu wajen sha'anin tsaro. Duk inda tsagera dan fitinanne yake a ƙasar nan, jami'an tsaron Najeriya sun san inda yake. Kuma duk masu taimaka musu suke ɗaure musu gindi suna wannan fitinar da tsagerancin, jami'an tsaron Najeriya sun sani, sun san inda suke. Abin da gwamnati ya kama shi ne ta ƙirƙiri yanayi mai kyau da jami'an tsaron za su yi aiki ba tare da fargaba ba, tare da tsoro ba. Shine babban abu. Suna so su yi aiki din, amma babu, na farko babu kayan aiki. Kayan da za su tunkari waɗannan tsagerin yan ta'adda ɗin ba su da shi. Mun waye gari waɗannan mutane fitanannin sun fi jami'an tsaron mu kayan da suke tare da su na aiki, karafan da suke da su jami'an tsaron mu ba su da shi. Ba abin kunya ba ne, ba ƙaramin abin kunya ba ne wannan. Sannan su jami'an tsaron ba su da tabbacin cewa a yau kana ɗan sanda a ƙasar nan ka tafi tabbatar da tsaron al'ummar ƙasarka, aka harbe ka, kai dace baka mutu ba, amma kuma ka samu rauni, mummunan rauni da sai an yanke maka kafa, an yi abu, in baka yi hankali ba sai dai danginka su tattara kuɗi su je asibiti a nema maka lafiya. Haka ake haka tsaro a duniya. Jami'an tsaron nan, kuɗin ɗan sanda da DSS nawa ne albashinsu? Ba na so in faɗa, amma ya dace su karɓi wannan albashi da suke karɓa. A yau ɗan sanda ya kama babban mummunan mai laifi, ana iya yin waya daga sama a ce ya sake shi. Ya fi san abu da mutumin ne, ya fi san haɗarin wannan mutum. Ba abin mamaki ba ne sai a yi waya daga sama a ce ya sake shi. Waɗannan abubuwan su suke dabaibaye harkokin tsaro, suke kawo matsala ta tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka.